Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga Suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce makkiya, tana da ayoyi 45 ko wani abu makamancin haka, kamar yadda nake faɗa muku ana samun saɓani daga wannan kira'a zuwa waccan. Kuma ita ce jerin sura ta 35 a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Ko babban abin da take so ta jaddada mana shine tauhidi, ɗayantakar Allah, kasancewar Allah shi ke kaɗaita wajen sarrafa duniya, kawo mata alkhairi ko kuma jarrabata da wahalhalun rayuwa. Duk wannan aiki ne na Allah shi kaɗai. In an ƙyale dan adam da dabararsa ba zai kai gaci ba, dole sai Allah ya sa masa hannu cikin lamuransa. Da haka shi kuma sai ya bi umarnin Allah dan Allah ya taimaka ya tallafa masa. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة أرباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Bayan bismillahir rahmanir rahim, ubangiji alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi kadai, shi ke cancantar sa. Fatir samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai da kasa ba tare da ya ga samfuri ko misalin surin wani ba. Ja'ilul mala'ikati rusulan, shine ya sanya mala'iku su zanto jakadu, manzanni da yake turowa. Uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, su mala'ikan nan ulu ajnihatin ma'abuta fukafukai, masna akwai waɗanda suke da biyu, wa thulatha akwai mala'ikun da suke da fuffuke uku uku, wa ruba akwai waɗanda suke da furhudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na yin daɗi cikin halittarsa abin da ya so, ma'ana akwai wanda suke sama da haka. Kamar mala'ika Jibril, manzon Allah ya ce na gan shi yana da fuffuke 600, kaga ya fi huɗu kenan, ya fi wanda kenan. Shine ma'anar yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Su mala'iku jakadu ne na Allah. Akwai wanda za a turo wajen manzanni da wahayi kamar mala'ika Jibril, akwai wanda aka turo dan ya zanto taskar ruwan sama tana hannunsa kamar Mika'il, akwai wanda zai busa ranar tashin kiyama kamar Israfil, akwai wanda yake mai tsaron wuta, akwai mai tsaron aljanna, akwai masu aiki iri kaza, masu aiki irin kaza. Dukkan su dai jakadu ne na Allah da yake turo su don wani aiki. To shi ce Allah mai iko ne kan komai. Daga nan fa.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, abin da ake nufi da rahama arziki, alkhairi, yalwar rayuwa, fala mumsika laha, ba wanda ya sai hana wannan abin zuwa ga mutane. Wa ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe na rahama da ba zai kai ga mutane ba, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda zai kunce kullun da Allah ya na wannan arzikin ya isar da shi ga mutane, babu. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz mabuwayi cikin al'amuransa, al-hakim kuma wanda yake da hikima. Yanzu wannan ayar kadai ta isa ta tunatar da mutane waɗanda suke ganin cewa wai yanzu idan mun ce za mu yi shari'a kila a samu na takunkumin tattalin arzikin ƙasa. To waye mai arzikin a duniya gaba ɗaya? Inna Allah huwa ar-razzaq zul quwwatil matin. Yanzu dan Allah in yadda America take so ne, in a san ranta ne, dan Allah Saudiya za ta samu fetur, Kuwait ta samu, Qatar ta samu, a Algeria ta samu, Tunisia ta samu, Nigeria ta samu. Ai duk yadda wani yake son ka yafi son kansa. Za su so inda mallakar abin a hannunsa yake, duk fetur ɗin nan na Najeriya da gas ɗin nan a ce a ƙasar su yake. Za su fi son haka, ba sai sun nema a wajen mu ba, ba sai sun turo kamfanonin mu ba, sun zo sun yi kamfanonin su ba, sun zo sun yi lobbying din mu kan mu yarda ma su haƙo a yi wata yarjejeniya su samu wani abu. Amma tun da abin a hannun Allah yake, babu yadda suka iya. Allah ya ɗora laruran su akan hana abin nan. Shi yasa masu kishin musulunci na farko irin su Sarki Faisal, wanda har yanzu cikin zurriyar gidansa ba samu irinsa ba. Lokacin da Amerikawa suka zo za su matsa masa, wai dan me Saudiya take aiki da Qur'ani hadisi, Qur'ani da hadisi, suna ganin lokaci yayi da za a canja al'amari. Sai yasa shugaban Amerika ya zo ziyara. Da yasa ya zo ziyara, sai yasa aka shirya masa wani birni na musamman a bayan gari, dajin Allah cikin Sahara.
Aka je aka daddasa dabino, aka yi tent irin bukkokin nan na Larabawa, aka ajiye raƙuma, aka tanadi sojoji irin na da masu yaƙi da kwari da baka da masu yaƙi da bindiga irin ta gargajiya ɗin nan. Ya ce a can zai karɓi shugaban Amerika, kwana 4 za a yi a can. Ba lantarki, ba ruwan famfo, ba telefon, ba fax. A ci dabino, a sha nonon raƙumi. Aka kwana aka yi ni. Yace kaga wannan abin da kaga mun rayu haka yasa aka yi rawar daji irin ta sojojin da, a jefa takobi a tafi, a jefa mashi a tafi, a harba bindiga ta gargajiya. Yace wallahi in kuka matsa kuka ce ba za mu yi musulunci ba, za mu kona fetur din mu gaba ɗaya, mu dawo mu rayu irin yadda kaga ina rayuwa yau a nan, mu mutu mu shiga aljanna, mu da ku a ga waye ya hasara. Wallahi dole suka ƙyale a yi musulunci, dole ba sa san fetur din ba, arzikin hannun Allah ce kai ake buƙata. Najeriya makamashin tattalin arzikinta inda Allah ya bata shugabanni na gari, masoya Allah, masoya manzan Allah, masu son adalci, da yanzu in aka ce ma muna na ɗaya a duniya ba za ka yi musu ba. Duk abin da Allah ya tara a waɗansu ƙasashe ya raba an har haɗa shi a Najeriya. Ƙasar noma an bamu, waɗansu noman kawai suke banda shi ba sa komai. Fetur an bamu, gashi gas ɗinmu na yanzu da aka haƙo, ba ma a maganar fetur, yau me fetur ɗinmu kuma? Tare da cewa fetur ɗinmu in an kwatanta a duniya ya fi kowanne kyau da tsada ma kuma. Kuma gashi aka ƙara mana da gas, ga ƙasar noma, ga taron samari zunzurutu su ga sanan jari na bil'adama mutum miliyan 100 zuwa sama. Yau me ake buƙata a rayu? Amma babu shugabanci, babu shari'a, shi yasa ake cikin wahala. An ƙyale ku da ƙasar noma a gani, an ƙyale ku da fetur din, an ƙyale ku da gas din, an ƙyale ku da ayaban, an ƙyale ku da falantin, an ƙyale ku da koko, an ƙyale ku da riba Niger da riba Benue a gani. Kasar Mambila gaba ɗaya ga arzikin da ke cikin ta ga komai an ƙyale shi, ya za ku kurayi in ba ku ba Allah ba? Za ku taɓa jin daɗin sa ba. Duk irin ƙasar da ake da ita ta noma, ka duba ƙasar Mambila, ka duba dabba da ke can gurin, ka duba ma'adanai da ke cikin waɗannan dutsen. Akwai waɗanda suka zo suka ce za su haƙo, akwai ma'adanai a wurin, amma su fetur za su haƙo su bayar, amma dukkan abin da ya shafi wani ma'adani dutse bai daraja kyauta za su ɗauka, za su haƙo fetur ɗin kyauta, aka ce ba a so. Haka fa Najeriya take, amma da yake babu Allah bai ya mai ake ciki yanzu. Wahala. Arziki da Allah ne, shi ne ke bayarwa. Cewa Amerika za ta sa wa wani takunkumin tattalin arzikin kasa ba za ta karya ne. Yau Amerika da ita ɗin fa da take gani tana da arziki a duniya, har yanzu a Amerika kuma ana kwana a daji, ana kwana a titi. Kun san wannan ko ba ku san wannan ba? Har yanzu tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowa masu zaman kashe wando marasa aikin yi, Amerika tana cikin su. Haka ake cikin wahala. Yau akwai mawahalci a duniya irin ba Amerika? Coca Cola da zaka sha sai gwamnati ta sa maka haraji. Coca Cola da zaka sha a titi, biskit sai da haraji. Talaka yana cikin kunci da matsatsi. Eh, an yi masa titi, an sa fitila a nuna a CNN ka gani, amma tambaye shi, duk ba Amerika 10 8 suna cikin bashi. Akwai talaucin da ya fi wannan? Duk doka in ba ta Allah bace baka ne, dan rayuwar ce ta capitalism, kullum mai shi na ƙara yin sama, mara shi na ƙara talaucewa. Dan a yi amfani da kuɗin don cimma wata manufa a duniya, a talautar da mutane, a jahiltar da su, a wawantar da su, kafar watsa labarai sai wanda aka dama za ka ci. To yau wannan amma shine alƙiblar waɗansu daga cikin yan boko mu, suna ganin in sun Amerikance ko sun Ingilance sun waye kenan. A yi saitin kwakwalwarka daidai da Amerika take so, a yi saitin kwakwalwarka gwargwadon yadda Turawan Faransa ko na Ingila suke so, kuma ka ɗauka ka ci gaba, baka da yanci. Yanci shine ka yi wa kanka tunani, amma lokacin da duk wani ne zai maka tunani, ba ka da naka na kanka wanda Allah ya tare da maka Qur'ani da hadisi, sai wani ya ma tunani, ya zama shirme kenan. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Abinda duk Allah ya riƙe kuma ba wanda ya sai bayar. Haka Allah, haka manzon Allah ce za sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. Ka sani wa'lam law ijtama'at al-ummatu ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruk lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Haka manzon Allah ya ce inda duk duniya za su taru kan su kawo maka amfani, ba su isa su kara ma komai ba sai abin da Allah ya rubuta dama shi zaka samu.
Inda duk za su taru akan su karya arzikinka, su karya takunkum, su sa maka takunkumin tattalin arzikin kasa, su kunyata ka, ba su isa su kunyata ka ba sai da abin da Allah ya kaddaro zai same ka. Tuni alƙaluman da aka yi rubutu an ɗauke su da kan takardar, takardun kuma sun bushe. Faruwar abin da yake fassarar da take faruwa, amma duk abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru, ya riga faru. To wai sai a rinka jin tsoron, a za a talauce, za a sha wala yamanci, za a yi shari'a. To yanzu da ba a yi shari'a daɗi ake ji. Wai ba an ce in an yi shari'a za a talauce, za a sha wahala, a faɗa mana wa yake jin daɗi yanzu. Shi mai kuɗin da ba zai ji daɗin kuɗin ba, dan yana jin tsoron kullum kada ke taro masa katangarsa. Kaga ya samu ma hankalinsa bai kwanta ba. Mai mulki ba zai ji daɗi ba, yana jin tsoron kar a masa juyin mulki. To wanda ba da shi kuma shi ma ya za a ji daɗi? Dole sai an ba Allah, nan kwanciyar hankali take. Me Allah ce?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ni'imar ruwan sama, ni'imar tsirrai da ke fitowa, ni'imar iska da kuke shaka, ni'imar teku, ni'imar sarari, dare rana, barci, duk wannan ni'imomin wane ne? Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum, wanda zai ba ku arziki, minas sama'i, daga sama, wal ardi, ko daga ƙasa, akwai shi? To dan me ba za ku ji tsoron kowa ba? Dan me kuma ba za ku ji tsoron Allah ba kenan? La ilaha illa hu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fa anna tufakun, shin dan me ake kautar da ku daga tafarkin Allah? Dan me ake wautar da ku? Sai ce
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Wa in yukazzibuka, in sun karyata ka cikin abin da kake faɗa musu, faqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika tun kafin ka da an karyata waɗansu manzanni. Sai ka yi haƙuri irin yadda suka yi haƙuri. Fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum wa ila Allah turja'ul umur. Yazuwa ga Allah ake mayar da dukkan al'amura gaba ɗaya. Kai dai naka ka faɗa, kai dai naka kai wa'azi, in sun ɗauka amfanin ɗaukar su zayawa, in ba su ɗauka ba kana da ladan ka faɗa, su kuma an riga an yanke musu hanzari a gaban Ubangiji. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawalin Allah fa gaske ne na cewa zai tashi kiyama, ba fa labari ne na jita jita ba. Wala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku ta mantar da ku Ubangiji. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kada mai rudi ya ruɗe ku, shine iblis, shine shaytan da kuma a'awanuhu, mataimakansa cikin mutane ko aljanu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Inna shaytana, lallai shaytan, lakum aduwwun, abokin adawa ne gare ku, fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi da gaske a matsayin abokin adawa. Inma yad'u hizbahu, sanin dai shaytan yana kiran yan kungiyarsa, yan tawagarsa, su ne sauran kafirai, suna taya shi akan abin da yake kai, liyakunu min ashabis sa'ir, domin su yi tarayya su kasance ma'abuta wuta. Allah ya tsare mu. Allazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, lahum azabun shadid, suna da azaba wanda take mai radadi. Idan su sun kafirce, ku ƙyale su bisa ga kafircin su. Wai idan kun ce za ku yi shari'a, sai a ce to ya za a yi da arna?
To shikenan, su ma su je can jihar su su yi. Mu a Borno za mu yi shari'a da Yobe da Kano da Sokoto da Kebbi, ba shikenan ba? A nan gurin kuma arne na da ta cewa a nan gurin su kuma su je can ko Enugu ko Bayelsa ko Ekiti ko ma ina ne, je su yi arnanci. Wai hana su? Ba constitution ya ba su dama ba? Amma su sun san a cikin tsarin su babu shari'a ne, babu. Karkataccen addinin da suke kai yanzu bai tanadi yadda za a yi kasuwanci ko yadda za a yi aure ko yadda za a yi mu'amalar rayuwa ta siyasa da zamantakewar jama'a ba, saboda karkatacce ne. In sun bi koyarwa tsantsa yadda take, yadda Annabi Isa ya zo da ita kuma, to daidai take da musulunci, za a dace da musulunci. Ba sa son su bi waccan, wannan kuma sabon da suka jirkita kuma bai tanadi wannan ba. Sai su ce to ba sa son shari'a, sai mu ce ba ku isa ba in dai a Borno ne, ku koma can Bayelsa ku je ku yi arnanci, kuma ku je can garin ku ne, kuma constitution din a ciki din akwai sakin layin da ya ba ku dama ku yi arnanci. Ku je ku kafa doka a can, ba kuna da yan majalisa ba su kafa muku, amma ku ƙyale mu mu yi a Borno. Wai sai wani ya ce a wai da an yi wai za a bata masa yau ransa ya baci mana, dan ransa ya baci sai me so kake kai ransa ya daɗi? A'a, Allah ta wal yajidu fikum gilza, su samu kuncin. Ayo kai so kake in fa so kake su ji daɗi sai fa ka daina addinin. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ka bijire yadda suka bijire, kai da su ka zama ɗaya. Amma abin takaici, abin bakin ciki, wai sai mu ce muna son hankali sai kwanta, su ko ba su kwantar mana da namu ba. Kamar abin da na faɗa yau a wajen lakca, wai bai da komai da siyasar da tattalin arzikin duk mun sallama mun sakin musu, wai sai abin da suka tsara shi za a yi. Yanzu kaga manya-manyan motoci na ƙasashen gabas na ƙasashen arna za su taso daga garin su ɗauko fasinja. Idan suka zo nan Borno sun fi ƙarfin shiga tashar mota su ajiye fasinjan su. Ballantana Maiduguri Borno, Maiduguri Metropolitan ta samu kuɗin shiga, sun fi ƙarfin su je tasha, sai dai su je wuraren su su ajiye fasinjan su. Duk abin da suka ɗauko a cikin motocin su ba wani ma'aikacin tsaro da ke dubawa, sun zo da makami, sun zo da ƙwaya, sun zo da kayan ta'addanci, a nan za su ajiye. Kuma su sake ɗaukan fasinja a wurin su tafi. Ba a komai, ba abin da suke generating ga Borno ko jihar Borno gaba ɗaya ko kuma metropolitan na local government na Borno na Maiduguri. Shikenan. Amma mu yanzu idan Borno Express ta ce za ta je Lagos, ko ba za a bata fasinja ba. Za ta je Aba, ba za a bata fasinja ba. In ta ce za ta je Port Harcourt, ba za a bata fasinja ba. In ta ɗauka daga nan gurin ta kai, sai dai ta dawo empty. To dan girman Allah, mu wawaye ne su zo garin mu, mu kuma su ɗauka? Daga yau idan chairman na local government ya ce sun daina shigowa, sai me? A ce gaba ɗaya sun daina shigowa Borno, waye zai karya tsakanin mu da su? Wallahi su za su ji jiki. Ina fasinjan nasu suke? Sai ba za su shigo Borno ba. In kuma za su shigo Borno, dole su shiga tasha. In za su shiga tasha kuma, dole ƙungiyar union ta direbobi su rinka lura da me aka sauke. An sauke ƙwaya, an sauke bindiga, an sauke makami, ko ba a sauke ba. Dole a yi wannan ko a yi wannan ko su daina zuwa. Illa iyaka a yi zage-zage, a zo a zauna tebur, a daki tebur, kai maka daki tebur. Daga baya sai a fahimci juna. Har ne daki tebur ya zuka taba, kai kuma ka sha shayi. Daga baya sai a fahimci juna, amma sai na ɓata lokaci kawai. Wallahi haƙƙi ne akan shugabanninmu, dole ne shugabanninmu su yi gyara kan wannan. Ta yaya za mu zama kaskantattu? Ta yaya za mu zama bayin waɗansu haka kawai su mayar da mu dole yake da humai? Wai mu yi shari'a wai muna jin kunyar su, kuma tattala su sayar da abin da suka ga dama a garinmu, mu ba za mu iya zuwa garin su ba. Mu ba su rumfunan kasuwa a garinmu, mu ba za mu iya zuwa ba mu a garin su ba. A nuna mun wani dan arewa guda ɗaya da yake da rumfa a kasuwa ta Aba, babu shi ko guda ɗaya. Duk inda kaga dan arewa ya je can gurin, duk inda kaga musulmi ya je can, bai wuce ya yankan farce ba, ya yi wankin hula, ya yi tsire, ya yi balangu. A wurin da yake titi ne, in rana ta zo dole ta tashi shi, in damana ta zo dole ba zai iya zama ba. Amma a bashi wani permanent wuri ba za a bashi ba, mu kuma su zo mu ba su. Wani irin tunani muke da shi? Kuma za mu yi shari'a ko muna neman wai sai sun yarda? Kar Allah sa su yarda. Allazina kafaru lahum azabun shadid. Lalle waɗanda suka kafirce wa Allah suna da azaba mai radadi. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. To irin wannan suna da gafara ta musamman, irin wannan suna da lada wanda yake mai girman gaske.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Afaman zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa munin aikinsa, fara'ahu hasanan, ya rinka ganin kyakkyawa, da yake da wanda ba haka yake. Fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Sani dai kadai Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya kuma batar da wanda ya so. Dan haka idan ka ga batattu kada ka damu da yawa. Fala tazhab nafsuka alaihim hasara, kada zuciyarka ta tafi tana mai jin takaici dangane da batan su, dangane da rashin kama shiriyar su. Abin da yake kanka wa'azi, idan kai sai ka riga ka gama naka. Inna Allaha alimun bima yasna'un, Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da suke aikatawa. Wato wannan aya tana kore kamanceceniya tsakanin mutumin da aka ƙawata masa munin aikinsa yayi mummuna amma da ganin kyakkyawa ne, da shi kuma wanda yake gani daidai, in yi kyakkyawa ya san kyakkyawa ne, in yi mummuna ya san mummuna ne, saboda yana tafiya akan hasken shirya daga wajen ubangijinsa. Waɗannan mutane babu yanda za a yi su zama ɗaya. To sai Allah ke lallashin annabi, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, rashin karɓar shiriyar su kar ya sa ka rinka jin takaici da damuwa yayi yawa. Kamar da yake ta fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kamar ka halakar da kanka saboda damuwar ba su yi imani ba, kamar ka kashe kanka dan jin takaicin kayi wa'azi sun ki ji. Ma'ana kai haƙuri, shiriya a hannun Allah take, shi ke shirye da wanda ya ga dama ya kuma batar da wanda ya ga dama. Ya Allah ka shirye da mu.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Wallahu allazi arsala ar-riyaha, Ubangiji shine wanda yake turo da iska. Idan iskan nan ta zo fatusiru sahaban, sai ta ingizo girgije wanda ke ɗauke da ruwan sama. Fasuqnahu ila baladin mayyit, sai mu shayar da shi wannan ruwa ya zuwa ga wani gari matacce, garin da ya mutu ya ke kashi saboda kamfar ruwan sama, sai mu shayar da shi, mu rayar da shi. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha, sai mu rayar da kasa a sanadiyyar saukar ruwan nan ba'da mawtiha, bayan bushewarta da ke kashewarta. Allah ce kazalika nushur, kamar haka ne kuma tashin kiyama yake. Irin yadda kuke ganin kasa ta mutu ta bushe kuma ruwa ya sauka a rayar da ita, to haka ne kuma bayan kun mutu kun haɗe da kasa sai kuma Allah ya farfaɗo da ku. Shine ma'anar kazalika nushur. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, dukkan wanda yake neman ɗaukaka da buwaya to ɗaukaka a hannun Allah take. Ma'ana idan kana son ka ɗaukaka sai ka yi wa Allah da'a, ka bi umarninsa sai ya ɗaukaka ka. Amma idan ka nemi ɗaukaka ta wata hanya daban, to ko ka yi sama kuma sai ka faɗo kuma. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Da haka ya ce a wani wurin, wato yana siffanta munafukai waɗanda suke neman ɗaukaka a wurin wani wanda ba Allah ba. Ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Buwaya da ɗaukaka ta Allah ce, Sannan ɗaukaka kuma ta manzon Allah ce, sannan ɗaukaka kuma ta mummune ce. Abin nufi, Ubangiji ta'ala cikin ikonsa da izzarsa sai ya baiwa manzansa ɗaukaka. Haka kuma cikin ikonsa da izzarsa dukkan wanda ya riƙe dokokinsa daidai yake aiki da su, sai ga Allah ya sa masa wani kwarjini a cikin jama'a, sai ga Allah ya bashi wata buwaya, wata ɗaukaka daga gare shi. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Ya zuwa gare shi ne shi Ubangiji yas'adu al-kalimu at-tayyib, daddaɗan zance ke hawa. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce al-kalimu bi ma'ana al-kalam. To idan an ce daddaɗan zance, ba zance mafi daɗi a duniya sama da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nafiyan wa isbatan, kore abin da ta kore, tabbatar da abin da ta tabbatar. Ta kore dukkan wani dangin bauta wanda ba Allah ba, ta tabbatar da cancantar bauta ga Allah shi kadai. Shine abin da wannan kalma ta kunsa. Ita ce atyibul kalam, ita ce atayyib min al-kalam, ita ce atayyib min al-qawl. Da daɗan zance kalmar shahada kenan. Baya ga ita sai dukkan abin da yake biyo bayanta, zikirin Ubangiji, hailala, istighfari, karatun alqur'ani mai girma, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, daddaɗan zance da zaka faɗa wa ɗan uwanka musulmi don ka shigar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Duk wannan yana cikin daddaɗan zance wanda in an yi zai hau sama a buɗe masa ƙofa har ya isa zuwa ga wajen Allah. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Aiki nagari kuma shi Allah ke ɗaukaka shi sama. Wato baya karɓan aiki sai in ya zama nagari. Aiki nagari shi Allah ke ɗaukaka shi sama. Waɗansu malamai suka ce wal amalu salihu yarfa'u, shi aiki nagari da daɗin zancen sa yake ɗaga shi zuwa sama. Domin duk kasancewar da kai aiki nagari in baka da tauhidi baka zama mummuni ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. An gane ku? Dole sai mutum ya zanto yana mummuni. Man amila salihan min zakarin aw unsa, sai aka ce mai wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum. Wato lalle wanda ya aiki nagari, mace ne shi ko namiji, alhalin yana mummuni. Dan aiki komin kyawun sa in wanda ya shi ba mummuni ba ne ba, Allah ba zai ba da sakamako a kansa ba ranar tashin kiyama. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid. Irin waɗanda suke kulla makircin mugunyar ayyuka su ne kafirai, lahum azabun shadid, suna da azaba mai radadi gobe kiyama. Wa makru ulaika huwa yabur. Makircin irin waɗannan mutane huwa yabur shine abin da yake mai lalacewa, abin da yake mara tabbas, shine ma'ana yaburu. Min bara yaburu, wato daga albawar shine masdarin kalmar, ba'ir ismul fa'il, bur jam'in sa, wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura jam'in sa kenan. Sai Allah ya
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wallahu khalaqakum min turabin, Allah shine wanda ya halicce ku min turabin daga turbaya, asalin halittar kakanmu gaba ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Summa min nutfatin, sannan Ubangiji ya ci gaba da halittar, samar da halitta na mutane min nutfatin daga tsugon mani na mace idan ya garwayo da namiji. Summa ja'alakum azwaja, sannan Ubangiji ta'ala kuma ya sanya ku azwajan nau'ika daban-daban, wato aure mace da namiji su ne azwaja. Wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi. Wa ma tahmilu min unsa, ba wata ma'abuciyar juna biyu da za ta ɗauki wani abu a cikin ta, wala tadau ko ba za ta sauke ba illa bi ilmihi, face da ilminsa. Ganewar ilimin Allah, Ubangiji ta'ala ya san abin da kowa take ɗauke da shi. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tajidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar, alim al-ghaibi wa shahadati al-kabir al-muta'al. Duk wannan sifofi na buwaya da kamala wanda suke tabbatuwa ga Allah shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin irin wannan sifofi. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani ma'abucin tsawon rai da za a ba shi doguwar rayuwa, wala yunqasu min umrihi, babu wani kuma da za a tauye wani abu daga cikin rayuwarsa illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin lauhul mahfuz. Ajalin kowa, wanda zai shekara 60 a duniya an rubuta, wanda zai kwana 60 kuma an rubuta, wanda zai wata 60 ko mako 60 duk yana rubuce wajen Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, mai dogon rai kenan, wala yunqasu min umrihi, min umrihi la yaudu ila al-mu'ammar wa innama yaudu ila naw'in min anwa'il mu'ammar. Shine wato kamar wancan jinsi ne, wannan kuma nau'i kenan. Mai tsawon rai da mai gajeren kwana duk Ubangiji ta'ala ya san su, suna rubuce cikin littafinsa. Inna zalika ala Allah yasir, sanin wannan auren Allah shine abu mai sauƙi. Wa ma yastawi al-bahrani, ai tekuna biyu ba za su daidaita ba. Tekuna waɗanda suke nau'ikan su biyu, abin da suke ɗauke da shi kuma ya sha bamban, ba za su daidaita ba. Haza azbun furatun, wannan ruwa ne na daɗi wanda yake furatun, wato ruwa na mai gardi, sa'iqun sharabuhu, hadiyarsa abu ne mai sauƙi, shansa abu ne mai daɗin hadiya, ruwan daɗi kenan. Wa hada milhun ujaj, wannan kuma teku ne da yake ɗauke da gishiri, ujajun, waɗansu suka ce mai tsananin gishiri mai kama baki, waɗansu suka ce ujajun mur kenan, kamar in je Imam Qatada. Don wani ruwan, wani lokacin ruwan teku don saboda gishirinsa ma sai ya kamar ɗaci, to shi ne ujaj ɗin. Ai ruwan daɗi da ruwan zartsi ba za su yi daidai ba, kowanne akwai hikimar samar da shi a cikin duniya. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyyan, daga kowannen su, sawa'un ruwan daɗi ne wanda yake a cikin ƙoramu irin na cikin gidajenmu, sawa'un ruwa ne wanda yake na teku wanda yake a cikin tekuna, wa min kullin, daga kowanne ɗayan su dai, ta'kuluna lahman tariyan, kuna cin nama a cikin sa tariyan, wanda kuke kamo shi da rai, wanda kuke kamo shi mai gardi mai daɗi. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuma kuna fitarwa minhu daga cikin shi teku din, hilyatan talbasunaha, wa tastakhrijuna hilyatan, kuna fitarwa daga cikin wannan tekun hilyatan kayan ado, shine kamar abin da ya shafi ma'adanai na zinari ko na lu'lu'u ko na azurfa, talbasunaha irin wanda kuke sa su. An gane ko? Wa taral fulka fihi mawaqira, lalle za ku riƙa ganin tekuna, ko kai mai karatu kana ganin tekuna, kana ganin jiragen ruwa fihi a cikin tekuna mawaqira, waɗanda suke cike da kaya kuma suna keta tekun, su ne mawaqira allati tamkhuru al-ma'a ay tashuqqu al-ma'a. Za ga teku na keta ruwa, ruwa na bajewa, tekun na tafiya haka, abin jirgin na tafiya haka, jirgin ruwa na yanka teku kenan haka, shine mawaqira kenan. Litabtagu min fadlihi, Allah ya hore muku wannan dan ku nemi wani abu cikin falalarsa, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya gare shi. Dukkan wannan dangin arziki ne wanda ba mai maka shi sai Allah ta'ala. Dan can da baya dama ya ce shine mai arzikawa, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-sama'i wal ard, sai ke faɗin jinsuna na arzikin. Kaga waɗansu an ba su ruwa din, an ba su ma'adanai a ciki, wani kuma an hana su ruwa din, waɗansu a saukar musu da yawa, waɗansu kaɗan, waɗansu suna bakin ƙorama, waɗansu suna bakin teku. Duk wannan arziki ne da Allah ke karkasa shi yadda ya so a cikin duniya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
Allah ce mu ne muka rarraba arzikin mutane a nan cikin gidan duniya, da mu ma'isha ana nufin arziki, ko ka ce abin da rayuwa take ginuwa akai wanda shine arziki din. Sai Allah ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Bayan Ubangiji ya ba da labarin shi ya samar da ruwa, wanda a cikin ruwan nan muke samun dangin kayan abincin da muke ci, kifi da sauran abubuwan da ke cikin ruwa, kuma ya nuna mana daga cikin ruwan nan muke fitar da ma'adanai, wato kamar su lu'lu da murjan, kamar yadda yake ya kharju minhum al-lu'lu wal murjan ko wani makamancin sa. Bayan yayi bayanin wannan sai kuma ya ce yulijul layla fil nahari, Ubangiji shine wanda yake shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahara fil layl, kuma ya shigar da yini a cikin dare. Wannan bayanin sa ya sha gabata a baya. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, Allah shine ya hore wa mutane rana, shine kuma ke hore musu wata. Kullun kowanne ɗaya daga cikin su yajri yana gudana li ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne, wato shine tsawon lokacin da aka yi zai gudu ya je har ya faɗi, ko kuma zuwa lokaci sananne shine daga nan har zuwa tashin kiyama kenan. Zalikum Allahu rabbukum, mai samar muku da waɗannan al'amuran gaba ɗaya shine Ubangijinku. Lahul mulku, mulki gaba ɗaya mallakar sa ne. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira ba shi ba, waɗanda kuke roƙa ko ku bauta musu ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallakar ko da qitmir. Idan an ce qitmir, idan ka bare dabino, a jikin ƙwallon dabino za a ga wata ɗan riga riga fara, ita ce qitmir. Wanda ba Allah ba, ko da dai wannan ba, ko da dai wannan ma ba wanda yake mallaka in ba Allah ba. Kun fahimta ko? Wato wannan ke nuna cikakkiyar kamala ta mulkin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In tad'uhum, in kuma da za ku kiraye su, su waɗanda ba Allah din ba, la yasma'u du'a'akum, ba za su ansa wa kiran ku ba, ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u, ko da sun ji kiran, mastajabu lakum, ba za su ansa muku bukatun ku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar tashin kiyama sai sun kafircewa abin da kuka yi, su ce ko alama ma kuntum iyana ta'buduna, mu ba mu kuka bauta ba, ku je ku nemi wanda kuka bauta ma. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ai ba wanda zai baka labari sama da gwani, masanin komai da komai shine Allah. Wannan na nuna gajiyawar duk waɗanda ake kira ba Allah ba, duk wanda za a kira ba Allah ba, duk salaharsa, kasancewarsa salihi daban, amma shin yana mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa? A lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Ubangiji shine ke mallakar komai. Kasancewar wani salihin bawa ne, ba ya da wani abu a cikin sama ko ƙasa sai abin da Allah ya bashi. Ashe in za ka roƙa sai ka roƙi Allah din shi kadai, dan duk wanda ka kira ba Allah ba zai taɓa ansa ma kiranka ba, ba zai ji ba ballantana ya ansa, ko in ma ya ji ko ba zai iya ansawa ba, kuma ranar tashin kiyama zai bijire maka ya ce sam abin da kai bai dace ba. Sai Allah ce
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, lalle ku ne mabukata ya zuwa ga Ubangijinku, ku ne talakawan Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Ubangiji kuma shine al-ghaniyu mawadaci, al-hamid kuma abun yabo. Wato ita siffa ta buƙata siffa ce tabbatacciya ga dan adam, duk inda yake dole ya zama mabukaci, duk kuɗinsa, duk sarautarsa, duk malintarsa, ko ya mallaki fanta ba sama da shi talaka ne, ya an kwatanta shi da ubangijinsa. Da haka baya da wata hujja ne wa Ubangiji girman kai, ya ƙi jin zancen Allah, ya ƙi jin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ubangiji siffa ta wadata siffa ce ta zatinsa, siffa ce tabbatacciya, tabbatacciya gare shi. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wal faqru li wasfu zatin lazibun abada kamar gina abadan wasfun lahu zati. Yace talauci da bukatuwa siffa ce ta zatin dan adam. Duk inda dan adam yake yana da buƙata zuwa ga wajen ubangijinsa a cikin kowane minti, a cikin kowane sakan. Kana buƙatar iskan da zaka shaka, yo ai ba a kawo maka bil da kake biya, oxygen din da kake shaka. Kana buƙatar ƙasar da zaka taka, kana buƙatar samaniyar da za ta yi maka rumfa, kana buƙatar ƙasar da za ta ɗauke ka, kana buƙatar ranar da za ta haskaka maka yini domin ka tafi neman abinci, ko daren da zai suturce ka domin ka huta ka kwanta. Ashe kai mabukaci ne. Ba ɗaya cikin abin da aka zana wanda yake mallakar ka, ba ɗaya kuma wanda kuɗin ka zai sa ka same shi. Ashe kai talaka ne. Komai Ubangiji ya waffara maka shi, ya shimfiɗa maka shi gashi nan gurin. Amma shi Allah baya buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan ababen da muka zana. To da mai bukatuwa zuwa ga waɗannan da wanda baya bukatuwa zuwa gare su, wani ne mawadaci, wani ne matalauci? Dan ka zalace antumul fuqara, dan ba ranar da za a yi dan adam din da zai ce shi taurin kansa ya kai, ya Ubangiji na ɗaya ƙasar ka, rufe ranar ka, kulle taurarin ka da watan ka, bana buƙatar waye shi wannan, bai isa ba, bai isa ba. Shi yasa duk yadda mutum ya kai kan garewa sai kuma Allah ya sarrafa shi yadda ya ga dama cikin ɗan kankanin lokaci. Ruwa ɗin nan wanda shine sinadarin rayuwa, sai Allah ya turo maka shi sai yayi yawa, sai ka rasa yadda zaka yi. Kana bukatan kuma a riƙe shi. Ruwa sai a turo shi yayi yawa, a yi ambaliyar ruwa, gidaje su ta rushewa. Yanzu Venezuela wajen mutum 30,000 ko sama da 30,000 duk an mutu saboda ambaliyar ruwa. Ingila sun shiga ambaliyar ruwa tun daga jiya, yaya suka yi ba za su iya kare shi ba. Nan ya turo yayi yawa har ya rusa gidaje can kuma a hana su. La ma da lima wa taita kenan, wala muti lima manata wala yafawqa al-jadd min kal-jadd. Antumul fuqara ila Allah, kune mabukata zuwa ga Ubangiji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah shine al-ghaniyyu mawadaci, al-hamid abun yabo. In yasha, inda Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku daga ban kasa, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai kawo waɗansu sababbin halitta. Inda ya ga dama zai iya haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, haka din ba abu ne mai wahala wurin Allah ba, abu ne mai sauƙi. Wala tazru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai a gobe kiyama. Kowa zai ji da kansa, uba zai ji da nashi, ɗa ya ji da nashi. Akwai asar daga Katada wanda yake cewa ranar tashin kiyama uba zai ga ɗansa ya ce, ya kai ɗana, wani irin uba ka sani? Ya ce uba mai tausayi, mai jin kai, mai kulawa da haƙƙin ƴaƴansa, ba wani haƙƙi namu da baka yi daidai ba. Ya ce duka da na wannan, ya ce na da na wannan. Ce to ina son daidai ƙwayar zarra na lada da zan yi ciko in samu shiga aljanna. Sai to wannan kan ba za ta iya samuwa ba. Haka shi ma ta zai game da uba ya faɗa masa wannan, uba ya game da ɗa ya faɗa masa wannan, mace ta game da miji ta faɗa masa wannan, miji ya game da mata ya faɗa masa wannan. Kowa yana tashi da kansa, kowa tashi ta fishe shi a wannan rana. Ba wani wanda zai iya taimaka wani da wani abu. Wala tazru waziratun wizra ukhra, wani ba ya iya ɗaukar ma wani laifinsa. Wa in tad'u mutqalatun ila himliha, inda za a kirayi wata rai da aka nauyaya da laifinta, ila himliha, zuwa ga ɗaukan kayanta, la yuhmal minhu shay, ba wanda zai ɗauke masa wani abu. Ga wata rai zunubi ya mata yawa, a tashi dattijo zunubi ya baibaye shi, gashi da 'ya'ya wajen 30, ga jikoki wajen 100, a ce ku zo ku taimaka ku rage masa. La yuhmal minhu shay, ba wanda zai iya ɗaukan masa wani abu cikin kayansa, walau kana za qurba, ko da dangi ne makusanci. Inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, Allah ya ce da manzon sa sanar dai kadai kana yin gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijin su, wato a fake. Abin nufi suna jin tsoron Ubangiji a fake, ba su taɓa ganin Allah kiri da muzu ba kuma suna jin tsoron su duk da haka. Ba su taɓa ganin aljanna ba, labari aka ba su kuma sun gaskata. Ba su taɓa ganin wuta ba, labari aka ba su kuma suna jin tsoron ta. Ba su taɓa ganin wuta ba, tare da haka amma suna jin tsoron ta. Shine yakshawna rabbahum bil ghaibi. Ko ya zanto yakshawna rabbahum bil ghaibi, mutanen da suka keɓanta a wurin da sa iya saban Allah ba mai ganin su sai shi, amma tsoron shi ya hana su yi sabo din, duk dai suna cikin yakshawna rabbahum bil ghaibi. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Sanan dai kadai wanda kake yi wa gargaɗi shine wanda ke jin tsoron Ubangiji a fake, dan shine ke amfanuwa da gargaɗi din. Wa aqamu salata, kuma waɗanda suka tsayar da sallah. Wa man tazakka, dukkan wanda ya tsarkaka ya kama tafarkin Ubangiji, fa inna ma yatazakka li nafsi, to ya tabbatar cewa ya tsarkaka ne domin kansa, ba wanda ya wagata sai kansa. Wa ila Allahi al-masir, kuma zuwa ga Allah makoma take gaba ɗaya.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Ubangiji ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, da dai makaho da mai gani ba za su zama ɗaya ba. Wala zulumatu wala nur, haka dangin duhu da kuma haske ba za su zama ɗaya ba. Wala zillu wala harur, haka rana da inuwa ba za su zama ɗaya ba. Az-zillu shine inuwa, al-harur kuma zafi na rana, ba za su zama ɗaya ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, haka rayayyu da matattu ba za su taɓa zama ɗaya ba. To shine malamai suka ce wa ake buga misali ta yadda aka kore kamanceceniya tsakanin waɗannan ababe guda biyu kishiyoyin juna, tsakanin rana da kuma inuwa, tsakanin kai zafin rana da inuwa, tsakanin makaho da wanda yake mai ido, tsakanin duhu da haske, tsakanin mai rai da matacce. Waɗansu malaman tafsiri suka ce idan aka ce wato mai gani, rayayye, haske, inuwa, to mumuni kenan. Amma abin da ya shafi makaho kuma duhu kuma zafi ko matacce, to kafiri kenan. An gane ko? Dan ba za su taɓa zama ɗaya ba ke, kishiyoyin juna ne. Waɗansu suka ce a'a, shi wanda aka siffanta da cewa mai gani sannan kuma inuwa sannan kuma rayayye sannan kuma haske, wato mai ilimi kenan. Kishiyarsa kuma jahili kenan, wanda yake zaune kala zube, baya neman ilimin addini, shi ba malami ba, kuma baya zuwa inda ake karatu balle kana ya saurara ya karu. Kaga ba za su taɓa zama ɗaya ba. Kowanne cikin fassara ka fassara ayar da shi za ta iya karɓa. An gane ko? To waɗannan ba za su zama daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, rayu da matattu ba za su zama ɗaya ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Ubangiji na jiyar da wanda ya ga dama, jiyarwa ta mutum ya karɓi abin da aka faɗa masa. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, amma kai ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Wato kafiran da Allah ya kaddara musu cewa za su dawwama kan kafirci, kiranka ba zai iya musu amfani ba. Su ne ake kwatanta su da wanda ke cikin kabari. Yadda wanda ke cikin kabari baya ansawa, su ma ba za su ansa ba kenan. In anta illa nazir, dan haka kar ka damu, kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Tankwasa su duk gaskiya wannan ba dole ba ne a kanka. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, mu mun turo ka da gaskiya, bashiran wato ka zama mai bishara, wa nadhiran kuma ka zama mai gargaɗi. Wa in min ummatin, babu wata al'umma a cikin ƙasa illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya taɓa shuɗewa cikin ta. To kamar yadda muka faɗa a rannan, muka ce a wata ayar an nuna cewa mutanen Makka mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Dan ka gargaɗi waɗanda wani manzo bai taɓa zo musu ba, ko wani mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba. A nan kuma sai aka ce kowace al'umma mai gargaɗi ya zo mata. To shine malamai suke cewa Ayoyin da suke kore zuwa mai gargaɗi, wannan suna magana da Makka ne kadai, ba a taɓa turo da mai gargaɗi cikin Makka ba. Ayoyin da suke maganan cewa a kowace al'umma an turo manzo ko mai gargaɗi, wannan suna magana a sauran garurukan da ba Makka ba. Kun fahimta ko? Da haka kowace aya sai ta zanto cewa mazauninta daban, kowace umuminta akwai tafsis a ciki. Umumin cewa ba a taɓa aiko da mai gargaɗi kafin ku ba, wannan umumin da za a iya fahimta a zahiri ya shafi mutanen Makka ne, umumin lakin urida bihi khusus. Haka kuma umumin da ke cikin wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, shi ma amun da khalahu takhsis, wato khususi ya shiga cikin sa kenan. Wannan kuma sananne ne cewa ma min mutlaqin illa wa qad dakhalahu at-taqyid wa ma min amin illa wa qad dakhalahu at-takhsis. Galibi ko mu ce duka ko mu ce mafi rinjayen umumat al-qur'aniyya da umumat na hadisiyya, da wuya ka samu wani am da yake bayanin hukunce hukunce ko wani abu makamancin wannan wanda yake taksis bai fi cikin sa ba. Sai dai fa abin da ya shafi Ubangiji ne, to wannan dukkan amin da ya shiga nan gurin to taksisi ba ya shiga cikin sa. Kamar inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kace kulli shay'in ɗin nan taksis wato am ne, akwai taksis. Zai yi yiwa a ce akwai abin da bai da iko a kansa, to kaga wannan bai shafi wannan ba kenan. Sai Allah ce
وإن كذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Ubangiji ce wa in yukazzibuka, idan sun kare ta ka cikin abin da aka turo ka da shi, fa kad kazzaba allazina min qablihim, hakika kafirin da suke kafin su dama sun kare ta manzanni. Ja'at rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji da dalilai, wa bil zuburi, sun zo da littattafai, wa bil kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske. Tare da haka ba su yi imani da su ba. Allah sai sun ma khassul ladina kafaru, sannan sai muka danki waɗanda suka kafirta da azaba. Fa kaifa kana nakir, yaya narkon azaba ta kasance a kansu.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ce alam tara, shin baka da masaniyar annallaha anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga cikin girgije, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sai muka fitar a sanadiyyar saukar ruwan nan samaratin, dangin ƴaƴan itace, dangin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, mukhtalifan alwanuha, wanda launin sai sha bamban da juna, wannan babba wannan ƙarami, ƙwayar gero ta sha bamban da ta masara, ta masara ta sha bamban da ta alkama ko ta shinkafa, mangoro ya sha bamban da ayaba, ayaba ta sha bamban da abarba, mukhtalifan alwanuha ke. Wa min aljibali, kuma daga cikin duwatsu, judadun bidun, za ga an keta waɗansu hanyoyi akan dutse, ka rasa waye ya keta su. Haka Allah ya halicci dutse din, kaga hanya a barbi akan dutse. Da Allah wannan bai zama aya ba. Judad jam'i na jida, jida ita ce at-tariq, hanya, hanyoyi, bidun ka gansu farare, wa humrun waɗansu jajayen hanyoyi. Ba wani fenti ba ne, haka Ubangiji yayi kayansa. Kaddarawa ce ta Ubangiji, ba wai nesa ba, ba ɗabi'a ba, haka Allah ya kaddara kayansa. An gane ko? Wa humrun wato mukhtalifun alwanuha, wanda su ma launukan su da sun sha bamban, wani dutsen fari, wani dutsen baki, waɗansu hanyoyin farare, waɗansu jajaye, waɗansu kuma sun sha bamban. Mukhtalifun alwanuha kenan, wato launukan su daban-daban. Wa gharabi busud, da kuma bakake masu tsananin baki. Shine kawai abin da zaka fassara. Domin garabi jam'i na girbi, idan an ce girbi Shine wato shadidu sawad, abin da bakin sa yake matuka. Dan haka sai aka siffanta shi wa garabi su, dukkan su ma'anarsu ɗaya, su baki, garabi bakake, sai dai wannan ya fi wannan yawa. An gane ko? Kamar da na faɗa, garabi jami'i ne ne girbib. Larabawa a cikin yaran su in sun so nuna abu ya kai baki matuka sai su ce huwa girbibun aswad, girbibun aswad, ko su ce aswadu girbib, duk suna iya wannan, ko su kawo kalmar aswad sannan girbib, ko su kawo kalmar girbib sannan su, amma da aka ce larabcin Qur'ani gabatar da girbib kafin ka kawo aswad shine fi. Dan Allah ya ce wa garabi busut. Wa minan nasi, haka daga cikin mutane, wadda wabi da dabbobi, wal an'ami. Idan an ce dawab, duk abin da ke tafiya kan kasa, wal an'ami kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu, guda huɗu ɗin nan, mace kowanne da namijinsa, shine shanu, tumaki, awaki, rakuma, kowanne mace da namiji sun zama takwas kenan. Mukhtalifun alwanuhu kazalik, su ma nau'ikan su ko launin su daban-daban ne, kazalika kamar yadda wancan yake a baya shi ma launi daban-daban. Kaga wata saniyar baka, wata saniyar ja, wani dokin baki, wani ya zama kaza, wani kuma raƙumin haka, haka mukhtalifun alwanu. Dukkan dabbobi, dukkan al'am haka suke. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, sai dai kadai wanda yake jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai, malaman da suka san Allah ta hanyar siffofinsa na kamala, ta hanyar sunayensa mafiya tsarki. Sun san sunansa al-Qadir, sai suka yi imani cewa shi mai kudura ne kan komai, don haka ba sa masa taurin kai. Sun san sunansa al-Alim, mai gamamman ilimi, wannan ilimin nasa ya ƙunshi har ya san me ciki, me zukatansu suke ciki, don haka sai suka ƙunshi abu mai kyau a zuci, ba sa kunshe mummunan abu, don suna jin kunyar Allah ya leko sun kunshe mummunan abu. Sun san sunansa al-Ghafur, don haka sai suka nemi gafara wajensa. Wannan suna al-ulama, al-ulama billahi wa bi ayatihi, al-ulama bi asma'ihi wa sifatihi, wanda suka san sunayensa da sifofinsa kuma suke bautata masa bi muqtada asma'ihi wa sifatihi, gurgurdan yadda sunayensa suka yi jagoranci, gurgurdan yadda siffofinsa na kamala suka nuna. Waɗannan su ne malamai. Kila ya zanto kowace mas'ala da suka riƙe a addinance suna da dalilin ta aka, kila ya zanto an sanar da su dalilin sun fahimta ko da ba su haddace shi ba, ya dai zama malami. Kun gane ko? Dan kana ce malami a nan gurin ana nufin wanda yake da ilimi kadai, wanda baya bin Allah. Duk ilimin mutum in baya bin Allah bai shiga cikin ayar ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Duk ƙarancin larabcinka, amma in duk abin da zaka yi sai da malamai suka yi maka fatawa, Allah ya ce, annabi ya ce, a hadisi kaza, a aya kaza, sai kai aiki da shi, to kuma ka zama malami ke. Dan in ba haka ba, da ga wani babban malami can cikin suratul A'raf ya kai labari, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ba malami a duniya da ya samu certificate daga wurin Allah kai tsaye sai wannan. Allah ne ce mun bashi ayoyinmu. Dukkan malaman mu nan gurin mu muke raba su musu suna mu ce malami. Wancan ko Allah ne ce masa malami ne. Amma fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ubangiji ce da aka bashi ayoyin, aka bashi ilimin, fansalakha minha, sai ya fede kansa daga ciki. Irin yanzu idan wato babban misali, domin al-insilakh din kenan daga as-salkh ne, an gane ko? Yanzu dabba idan aka yanka ta, aka zo aka fede ta, aka fitar da wato fatar ta daga jikinta, shin akwai tsammanin za ta iya komawa cikin fatar? To haka wannan malamin yayi wa ilimi. An ba shi ayoyin amma ya feɗe kansa daga cikin ayoyin, aikinsa da maganganunsa daban da yadda ayoyi suke, daban da yadda hadisin annabi, daban da yadda wahayin da aka saukar a zamanin sa yake. Gaba ɗaya abin da ya sani daban, kuma abin da yake aiwatarwa cikin gari daban. To Allah ya ce me ya faru? Shikenan fa atbahu shaytan. Idan malami ya fa atbahu, sai shaytan ya zama mabiyinsa. Fa kana min al-ghawin, ya kasance cikin halakakku. Allah ce walau shi ina la rafa'nahu biha, inda mun so da sai mu ɗaukaka shi da wannan ayoyin. Walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai shi ya karkata zuwa ga duniya. Ya nuna wa 'yan duniya shi ma yana son duniya irin tasu. Imam Shafi yake cewa ai duniyar mushe ce, ba mai wawa soso akan mushe sai wa Sai karnuka. Yace to dole ko idan mushe ya faɗi kaje kana wawaso a kansa, menene zai faru? Dole karnuka su yi maka me? Haushi. In kana so ka kare mutuncinka sai ka nisanci me? Mushe. To shi yasa babu yanda za a yi malami ya haɗa san duniya da malanta su tafi daidai. Dole ka rage. Ba wai dan baka son duniyar ba a ɗabi'ance, amma ran ka lallasa. Yadda kowa ke son shiga mota ya juya yadda yake so, irin motar nan mai kwana da ɗan yatsa, kai ma haka kake so, amma sai ka haƙura. Har sai ka haƙura, ba lalle ba ne da kuma tsakanka. Yadda kowa ke son ƙaton gida, haka kai ma kake so. Yadda kowa ke son irin matar da ya ga dama ya aura, kai ma haka kake so. Amma bambancin ka da su, kai ka ɓoye taka mai kar. Dama an ce in ma yana da hankali ba ya fita mai tasa a fili. To da zaran malami ya riga ya fita mai tasa a fili, to sai ƴan duniya kuma su raina shi, ko ya faɗa ba za su yarda ba. Dan menene? Duk abin da suke kokowa yana kokowa tare da su. To babu yanda za a yi kuma ya wata kima ya faɗi wani abu su yarda. Ina fatan kun fahimta. Ai na zai ranar na baku labarin wani halifa daga cikin halifofi da ya wuce baya, ya shigo masallaci, sai wannan ya tashi sai ya gaida shi, wannan ya tashi sai ya gaida shi, sai ga wani babban malamin hadisi yana zaune, ya miƙe kafa sai ya irin jingina ɗin nan da fila ta masallaci, irin ginshiƙin masallaci ɗin nan. Ko da ya ga halifa to sai banza da shi kamar ma Allah bai gansa ba, ya kallo wani. Sai halifan ya kalli cewa a yaya kowa ya girmama ni banda malam wani. Da shi ma makiri ne, ya iya makirci irin na masu mulki. Sai ce ya aika masa ga kuɗi a cikin jaka a bashi. Da aka je aka ba wa malamin sai ce yo ai abin da yasa na miƙe kafa dan bana miƙa hannu. Ko ba haka ba? Yace duk wanda zai miƙe kafa to ba zai miƙa hannu ba. Wanda ko miƙa hannu dole me? Dole ya tankware kafarsa ya miƙa hannu haka, ko ba haka ba? Dole ya haka. To kaga sai ya ce lalle a gaishe ka. Yace ni kuma da ka karɓa da na sa an sare maka kai, ya zaka hada girman kai kuma da kwaɗayi? Amma yanzu kana da dama ka ɗauka karan hancinka don baka da kwaɗayi. Shi yasa idan malami ya kwaɗayi shikenan. Wai su gane sauri ne ko wani da aka gaishe a kasuwa ya kai ya komo ya dan sami yan kuɗi ya sa aljihu, aka ce aka maka Allah kai ma kana dan sana'a ka samu kuɗi. Ya ce a ya in ba da wannan karamar sana'ar tamu da kare na ba, masu mulkin nan ba sai su mayar da mu hankicin share gurin su ba. Haka ne ko ba haka ne? Sai a kira su aka ce aka maka Allah ku zo a yi addu'a, kuma dole ku je. Ku zo a yi addu'a, wai ba ku zo ku yi mana wa'azi ba, ku zo ku yi mana addu'a. Abba abba, ai malanta bata malam kuma ke. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sanu dai kadai masu jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai. Inna Allah azizun ghafur, lalle Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, ghafur ko mai yawan gafara. Wato wannan aya akwai wata mu'jiza ta maganan Qur'ani, ya ce alam tara anna Allah anzala, shin baka ganin Allah ya saukar da ruwa minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, kamar ba da labari ake kenan na abin da baya nan. Sai kuma ya ce fa akhrajna, sai muka fitar, shine iltifatun min al-ghaibati ila al-khitab, wato wata hanya ce ta balaga, duk wanda ya san balagar larabci zai gane irin abin da ke cikin nan gurin. To aya ta gaba sai Allah ya ce
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suke tsayar da salloli bisa lokacin su, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga cikin irin abin da muka arzuta su, sirran wa alaniyatan, asirrance da kuma bayyane. Irin waɗannan yarjuna tijaratan lan tabur, Suna yadda da wani kasuwanci da baya karewa. Yawan karatun Alkur'ani mai girma, yawan tsaye da sallah kan lokacinta, ciyarwa daga dukiyar da Allah baka a sirrance da bayyane, wannan babban kasuwanci ne wanda babu faɗuwa a cikinsa. Irin kasuwancin su Usman dan Affan kenan. Ya aika an yi masa odar kayan abinci daga ƙasar Sham, aka kawo Madina. Ƙananan 'yan kasuwa, idan babban ɗan kasuwa ya yi odar shinkafa ko masara, ba zuwa suke wajensa ba, shi kuma ya yi shi odar ko suga ko kuma masara ko shinkafa, sai a zo wannan na son a bashi tirela ɗaya, wannan na son a bashi tan kaza, wannan na son a bashi kaza. Shi kuma ya ba su, waɗansu su ba da kuɗin, waɗansu su je su sayar sannan su kawo. Ana zuwa sai ce to kowane buhu nawa za ku bani? Sai ce kaza, ce a ku ƙara ne albarka, kaza a ku ƙara ne, kaza a ku ƙara ne, har suka je ƙarshen abin da suke gani kila sun ninka masa riba har sau biyu. Suka ce kai Usman dan Affan, kana da wanda zai ƙara maka ne in ba mu ba? In dai ba za ka sayar mana haka ba mun hakura. Sai ce duk ina da wanda zai ƙara mun sama da naku. Wane ne shi? Yace Ubangiji subhanahu wataala, na bayar da dukkan kayan da na yi oda ga talakawa sadaka fi sabilillah. Kaga an ba kuma mara da kana mun kenan. Wa ta bai oda ya ba mu kyauta ko sadaka? Har yanzu mun taba gani ba. Hayo mutanen da za su yi oda sukari kuma su koye shi har sai mun sha wahala mun jigata, sannan kuma su ba mu shinkafa a wahalar da mu komai a wahalar. Ai ba haka ya kamata ai ba. Ciyarwa ake fi sabilillah, yadda Allah ya taimaka ma kai ma ka taimaka. An fa komin mara da kanahum kenan, sirran wa alaniyatan, a sirrance da bayyaniyar juna tijaratan lan tabur. Wato suna da kasuwancin da baya karewa. Li yuwaffiyahum ujurahum, suna yin haka ne domin Allah ya cika musu ladan su, wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari a cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, sannan kuma shakur mai yawan haƙuri ne shi Ubangiji, mai godiya ne ga ayyukan bayinsa, ma'ana mai ba da sakamako ne kenan. Wallazi auhayna ilayka min alkitab, abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na littafi, huwa al-haqq, shine abin da yake na gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gaskata abin da yake kafin sa. Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir, lalle Allah ta'ala dangane da bayinsa mai ba su labari ne kuma mai ganin abin da suke aikatawa ne.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin mu ga bayinmu waɗanda muka zaɓa. Awrasna alkitab, mun gadar da littafi gawa alladhina istafaina, waɗanda muka zaɓa, min ibadina, cikin bayinmu. Mun gadar musu yin imani da shi, mun gadar musu yawan karanta shi, yin aiki da abin da ke ciki. Su ne da yake nuna kitabun Allah din, bayan Allah ne gari. Dan ba abin za ka karanta da lada saboda alqur'ani, kuma kai aiki da abin da ke ciki. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal ula فما ظنكم بالنجم عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملأ أولو البر والإحسان والصبر والتقى أولاهم بها جاء القرآن مفصلا. يا كيمي كرنت القرآن، يا كيمي يوى ريرة القرآن، ya ce ina maka barka, ina taya ka murna, mahaifanka ma ba kai ba tukuna, za a yi musu ado na karamci ranar tashin kiyama. Abin nan da ya faɗa hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya riƙe alqur'ani yake aiki da shi, iyayensa suka yi imani, ko da aikin su bai kai na su samu karamcin sa ba, Sai a karrama mahaifansa saboda shi, a tada su cikin riga ta karamci. Shi ne ke cewa idan ya kasance iyayen ba ga matsayin su ba ma zan dukun bin najil yaya dan kuma ai wato shi kuma sai dai can kenan ko gaba ɗaya. Da haka Allah ce mun gadar da littafin mu ga bayi na gari waɗanda muka zaba, fa minhum zalimun li nafsi, cikin su akwai wanda yake zalunta kawunansa kansa, wa minhum muqtasid, daga cikin su akwai dan tsakatsaki, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, daga cikin su akwai sabiqun bil khairat wanda ya tsere da alkhairai masu tarin yawa bi idnillah, wannan daga mankatar din Ubangiji kenan. Zalika huwa al-fadlul kabir, wannan ko shine falala wanda yake da girma. Zance mafi inganci dangane da zalimin da nafsihi, mutumin da yake aikata ayyuka na da'a amma kuma a gefe ɗaya yana waɗansu ayyuka na barna can da can, su ne wanda suratul tauba ta ba da labari, wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Karshe sai Allah ce asallahu an yatuba alaihim idan Allah ghafurur rahim. Wato su ne waɗanda ga aiki na gari sun yi da yawa, amma kuma akwai wani aikin kuma wanda yake na barna, ta yi can ta yi can, amma na garin ya fi yawa. To wannan sai ce asallahu an yatuba alaihim, to zalimin da nafsihi kenan. Sannan kuma na biyu shine muqtasid. Suka ce zance mafi inganci dangane da muqtasid, mutumin da ya tsare farillai ya tsare wajibai, amma bai damu da nafilfili sosai ba, wata rana yayi wata rana yake, amma dai wajibi ba su duk abin da yake kaba'ira kuma ya kauce masa. Sabiqun bil khairat wanda yayi duka, ga wajibai ya tsayar da su gurgudan hali, ya nisanci haramun kuma ga nafilfili yana yi, to sabiqun bil khairat kenan bi idnillah. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ce wannan ita ce falla mai girma. Saboda mai abin ya zama falala mai girma, jannatu adnin yadkhulunaha, aljannar ni'ima, aljannar zama ta dindindin, yadkhulunaha za su shige ta, yuhallawna fiha, za a yi musu ado a cikin ta, min asawira da mundaye min zahabin na zinariya, wa lu'lu'an da kuma lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, tufafinsa shine ma'adinin alharir, da shi za a yi musu riga, da shi za a yi musu tufafi. Karshen karamci kenan, ƙarshen ado kenan a tashin kiyama, a yi maka ado na zinariya da lu'lu'u da alharir. Dukkan shi wannan za a yi shi ne ga nau'ikan mutanen nan guda uku: zalimun da nafsihi, da muqtasidun, da sabiqun bil khairat bi iznillah. To amma sabiqun bil khairat bi iznillah kowa san wannan dan aljanna ne kai tsaye, haka muqtasidun shi ma dan aljanna ne kai tsaye, amma zalimun da nafsihi cikin sa akwai masu sabo, waɗansu kila Allah ya yafe musu tunda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, waɗansu kila ai musu azaba gurgudan laifinsu, amma dai ba za su dawo cikin wuta ba, ƙarshe za a cire su a kai su aljanna. To dukkan su dai ƙarshe sakamako shine mai yan aljanna. To shi da malaman tafsiri ke cewa to tunda ya a cikin soyayya ne ya fi himma, waye ya fi falala? Eh, sabiqun bil khairat. To kuma aka ambata ƙarshe sabiqun bil khairat. To saboda me? Ai ya fi falala da sai a ambace shi daga ina? Daga farko. Zalimin da nafsihi ba shine ne ƙarshen baya ba, to me yasa a gabatar da shi? Me hikima ƙarƙashin gabatar da shi? To shine sai waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da sa a gabatar da shi dan kada ya kasance dan ya zalunci kawunan su cikin ayyukan sabo, duk da yana da linjayen aiki na da'a, ya cire tsammani daga rahama. Allah ce la takana min rahmatillah, shi yasa aka fara ambatarsa da wuri dan kare karaya. Shi ko wancan sabiqun bil khairat dan kada yawan aikin sa ya ɗauka cewa ai mun riga mun hau tudun mun tsira, sai aka ambace shi daga ƙarshe. A ambace ɗaya aka ga shiru, biyu ba ba ciki ne, da ƙarshe sannan sai a kawo shi. Kaga kowanne ya dace inda aka sa shi. Waɗansu malaman suka ce a zalimin da nafsu su suka fi yawa cikin mutane, dan tunda adadin su ya fi yawa shi yasa aka fara ambatan su. Da sannan muku ta na bin su wajen yawa, sabiqun bil khairat su suka fi zama kaɗan, dan ko da can cikin wato a cikin suratu abin nan wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. In dai sabiquna ne kan zaka samu yan kaɗan ne, da haka sai aka fara ambatan masu yawa. Ubangiji da shi ya fi kowa sanin me yasa yi haka, amma nan duk kalace kalace ne na malamai wajen fayyacewa mutane ma'anonin Alqur'ani. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan. Su waɗannan bayi bayan su gansu aljanna, wa qalu sai suka rinka cewa alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Ubangiji alladhi azhaba 'anna alhazan, wanda ya gusar da bacin rai ga barinmu, ya gusar da bakin ciki ga barinmu. Inna rabbana la ghafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai gafara ne sannan mai godewa ayyukan da bayi ke yi ne, dan haka yake ba su sakamako irin wannan. Alladhi ahallana daral muqamati, Shine wanda ya saukar da mu, ma'ana ahallana kenan, daral muqamati, gida na zama na dindindin, min fadlihi, saboda falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, babu wata wahala da za ta shafe mu gidan aljanna, wa la yamassuna fiha lugub, babu wata gajiya da za ta abin nan mu gidan aljanna. Ba wahala a cikin gidan aljanna, sannan ba gajiya. Ita da ma wahala kowa ya san menene wahala, amma gajiya akwai lokacin da daɗi ma wani lokacin sai ka ji ka gaji da shi, to banda daɗin gidan aljanna. Yanzu nan gure da aka aje maka kilishi kana ci, wani lokacin kana cikin ci ma zaka ja koran ka sun gaji, ko ba ko ba ko ba haka ba, dan ka gaji. Gidan aljanna ba gajiya, la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. To sai Allah ya
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuwa, lahum naru jahannama, wato wuta jahannama ita ce makomarsu, Allah tsare mu. La yuqda alaihim fayamutu, ba a zartar da mutuwa akan su fayamutu, ballantana su mutu su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ko ba za a sassauta musu wani abu na azabarta ba. Allah ce kazalika najzi kullu kafur, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wanda ya kafirci. Wato fa inna lahu jahannama la yamutu fiha kenan wala Yahya. Shi ga shi ba zai rayu ba tunda baya amfanuwa da rayuwar, ko bai mutu ba ballantana ya huta. To shi takaicin da dan wutar jahannama ke samun kansa a ciki kenan. Ya ti da mutu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Duk sababban mutuwa sun kewaye shi ta ko ina, amma ko ba za a karɓi ransa ba. Shine la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Wa hum yastarifuna fiha, zaka ji suna raki a cikin ta, suna neman a kawo musu agaji. Rabbana, suna masu cewa akhrijna, rabbana, ya ubangijin ku, akhrijna na amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wato fitar da mu daga cikin ta ita wannan wuta, na amal salihan, za mu je mu aikata aiki na gari, ghayra alladhi kunna na'mal, wanda ba shi muka rinka yi ba da, za mu canza aiki. Sai Allah ya ce da su awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, shin ba mu rayar da ku ba ma yatazakkaru fihi man tazakkar, gurgurdan yadda mai jin wa'azi zai iya jin wa'azi, ko ba ku tsawon lokaci da za ku yi tunani ba. Wa ja'akum an-nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku. Wadanda suka ce mai gargaɗi shine manzo, wadansu malaman suka ce mai gargaɗi furfura ke, duk wanda furfura ta zo masa ai mai gargaɗi ya zo masa. Wadansu suka ce mai gargaɗi duk wanda aka rabe shi shekara 60 ka ai ya gama ganin gargaɗi a duniya. Shi yasa manzo Allah faɗa cikin wani hadisi ya ce Allah ya gama yake hanzari ga dukkan wanda ya shekaru 60 a duniya. Duk wani lokaci da ya kamata a baka ka kammala tunaninka ka ga yaya zaka bi Allah ko ba zaka bi shi ba, an gama baka shi. Ranar tashin kiyama sai a cika maka sakamakon cikakke irin yadda kai ma kai faɗa. An gane ku? Da haka dai nazir da mai gargaɗi ana nufin manzo kenan. Allah ce fa zuqu fa ma lil zalimin min nasir, ku dandano ta, ai azzalimai ba su da wato annasir wa nasir, wato mataimaki. Kuma kai mutum ya ɗauka sai in ya kai shekara 60 aka gama yake masa hanzari. Duk wanda yake ya kai shekarun balaga, shekaru 15 zuwa abin da ya sama, ai abin da yake kan ɗan shekara 60 yana kansa na wajibcin bin Allah, na tilashin barin sabo. Da haka in ya bari kansa, in kuma yayi kuma kansa, ba wanda ya wa gata sai kansa. An fahimta ko? Amma dai shi wancan tun da yayi shekaru 60 ai an ja masa lokaci mai tsawo ƙwarai da gaske. To ko 50 kai an ja maka da tsawo. An gane ko? To sai Allah ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. والذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ce inna Allah alimu ghaibis samawati wal ardi, Ubangiji shine masanin abin da ke fake cikin sammai da ƙasa. Innahu alimun bi zati sudur, lalle shi Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Ubangiji shine ya sanya ku ku zama mamaya a ban ƙasa. Wane mutu wane gajuwa ne, wane mutu wane gajuwa ne. Garin Maiduguri da shekara 100 da ta wuce ina jin babu ɗaya a cikin mu na gurin, ban sani ba ko akwai wani ka nake ga ko ba ɗaya daga cikin mu a nan gurin, ko ba haka ba, ko ba wanda yake da tabbacin shekara 100 mai zuwa kuma za ka kasance mana ciki. Kowane karni ya wuce wani kuma zai zo bayan sa. Ja'alakum khala'ifa fil ardi, wani ya gaji wani, wani ya mutu, wani ya gaji wani. Haka Allah ya sa ku dan ya nuna muku ko gajiyayyu ne. Fa man kafara fa alaihi kufr, duk wanda ya kafirci ya bujire kafircin sa kansa zai koma. Wala yazidu kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata, kafirai fa kafircin su ba abin da zai rida musu a wajen Allah face tsana. Ubangiji ya ƙara tsanar su, ya ƙara fushi da su. Wala yazidu kafirina kufruhum illa khasara, kafirai fa ba abin da kafircin su zai ƙara musu wajen Allah face tafka hasara, wanda ba wata riba da za su sakamakon bijire mu Ubangiji. To Allah ya tsare mu, abin da muka faɗa daidai Allah su ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya tsare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masu matakar muhimmancin gaske. Tambaya ta farko mai ita yana cewa menene hukuncin ajiye abinci idan ya yi tsada a sayar? Menene hukuncin mutum ya ajiye abinci idan ya yi tsada a sayar? Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yahtakiru illa khati, la yahtakiru illa khati, wato babu wanda zai taskance abinci sai mai kuskure. Karkashin wannan hadisi sai malamai suka ci gaba da mana bayanin a shari'ance me ake nufi da ihtikar ko abinci. Don idan mutum ya taskance abinci a gidansa ba don ya sayar ba, kaga nan ya taskance ne amma bai shiga cikin wannan hadisin ba. Ashe dole hadisin yana da wata fassara ke. To a taƙaice dai ɓoye abinci yana zama laifi ne idan an samu illoli guda biyu, ko ɗaya daga cikin biyun ko biyun duka. Illa ta farko ya zanto cewa wanda ya sai abincin don ya ɓoye ya saya ne a daidai lokacin rani ba bazarar abincin ba. Kun gane da kyau? Ba lokacin girbi ba, ba lokacin kaka ba, lokacin rani ana da buƙatar abincin sai dai rinka bin kasuwanni yana sayewa. Kuma ya yi haka da manufar ya ƙara tsada sama da tsadarsa ta yanzu don ya sayar. Dukkan wanda ya sayi abinci a lokacin raninsa ba bazararsa ba, kuma ya yi haka da manufar ya ƙara tsada sama da tsadarsa ta yanzu, shi ya samu riba da yawa, to tabbas ya yi intikari, yana cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Sakamako na jansa a wajen Ubangiji, mummunan sakamako in ba ya tuwo ba, dan ba ya drama ga bil adama. To amma wanda ya sai abinci lokacin kakarsa fa, ana girbi, an tashi abinci an kai kasuwanni, duk manoma kowa ya kawo nashi, gashi baje-baje a kasuwa, ya karye ma ba dan kowa ma ya kawo nashi. Lokacin sai ka je ka sai wani adadi ka ajiye domin idan rani ya yi ya ƙara ₦10 akan yadda yake da, ko 20 akan yadda yake da, ka sayar. To wannan ya halatta, domin lokacin kaka ta saya ba lokacin rani ba. ₦10 da yawa? A tambayar ka ne, ai kana jina. To shi kenan. Ya saya ₦50 sai ya mai da shi ₦60. Bayan ya ajiye shi ya yi wata 3 ko wata 4 ko 5, kadara ma ya yi wata 7. Ya saya ₦50, bayan wata 7 sai ya sayar da shi ₦70. Kaga duk wannan ya haƙura da ribar da ba ta yi tsanani ba. Irin wannan in ma ya yi da kyakkyawan niyya zai samu lada.
Kun san saboda me? Saboda lokacin kaka duk manoma sun kawo nasu. A lokacin buƙatar talaka ba gero bace ba, a saya ya samu abin da zai canza sabuwar riga, a saya ya samu abin da zai ƙara aure in mai son aure ne, a saya ya samu abin da zai aurar da yarsa ko ya aurar da ɗansa, a saya ya samu abin da zai gyara garnin gidansa, a saya dan ya sayi san da zai noma shekara mai zuwa ya fara kiwata shi daga yanzu. Galibi shine buƙatar talaka. Lokacin kin saye sai ya zanto cutar da talakawa ne manoma, saye shine tallafa musu. Kun gane da kyau? Kuma kai da ka saya ba lokacin tsananin sa ba ne ba, lokacin gashi nan a arha ka saya, kuma lokacin da zaka sayar an fara yunwarsa kenan, sai kuma ka fito da shi kuma ka haƙura da riba kaɗan, to wannan ladawa mutum zai samu. Kun gane da kyau? Amma wanda ya zo da rani ana cewa masara nawa, ana cewa ka ai yanzu ta kai kuɗi kaza, ya ce kai lalle ta ƙara tsada, ya ce ni ko yana da ta ajiye, sai ƙara fito da kuɗin sa ya tura dan koransa a je kasuwa a sai wanda suke kasuwa a ƙara. Dan idan duk ta kowa ta ƙare sannan ya fito tashi, ya fito da tashi ya sanya farashin da ya ga dama a kasuwa. To wannan wani ɗan ƙaramin fir'auna kenan a zamanin sa. Wallahi ɗan ƙaramin fir'auna kenan wannan cikin bil adam. Da haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Kun ga mu ba mu gane ba sai mu ɗauka cewa duk wanda ya sai abu da kaka ya yi ihtikari. Bai yi ihtikari ba. Bai yi ihtikari ba. Musamman yanzu misali wani bai iya ajiye kuɗi ba, amma idan ya sai kaddara za ta zauna. Lokacin da ya tashi buƙatar kuɗi sai ya abin nan. Yana da kama sayar, yana da ɗauki sayar. Shi ke ya halatta. In dai lokacin kaka ya saya. In kuma babu manufar cutar da jama'a a cikin zuciyarsa, domin inna mal a'malu binniyat. Haka zaka faɗa mutane ka ƙyale kowa da niyyarsa. Kar ka ce ai waɗansu kila su ji wannan fatawar amma su ce eh sun yi da niyyar su taimaka amma a zuci, wannan sai ka ƙyale su da ubangijinsu. In dai da kaka suka saya ni ba zan ce sun yi haramun ba. Amma duk wanda ya sa da rani kan yayi haramun. Inda manufar taimako suka yi ba zan ce sun yi haramun ba. Amma duk wanda ya da manufar ya musguna wa bil adama to inna mal a'malu bin niyyati wa inna ma likulli imrin ma nawa. Kuma ku gane wani abu, a samu mutanen mu yan kasuwan mu ma su rinka sayan wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wani bincike da muka yi a Kano State a waɗansu shekaru 2 ko 3 a ƙasar Garko da Sumaila da Tudun Wada, inda na aka fi yin masara da noma da yawa matuƙa ƙwarai da gaske, da cikin Wudil local government da ina ne yan kudancin ƙasar nan suke zuwa su haɗa kuɗi su sayi dukkan masarar da aka noma, su bi kasuwannin ƙauye, su je kasuwar Garko, su je Rano, su je Wudil, su je Kacako, su je ina ne, duk su bi su sayi masara da kayan abinci, kuma daga baya kuma su gallaza mana. Waɗansu sun sai masara su kai wa kamfanonin brewery inda ake giya. To shine a wannan lokacin muka yi ta wa'azi gwargwadon hali mu faɗa mutane ya kamata mutanen mu su rinka saya abincin ya zanto yana hannunmu. Dan duk ranar da abinci baya hannunka wata tarzoma ta tashi ya za ka yi? Sai da aka da maza a sarrafa ka. To kuma su suna da wannan tunanin a cikin kwakwalansu, musamman yan jihar Gabas suna da wannan tunanin a cikin kwakwalansu. To sai ka samu duk sun kame kasuwanci, wai gero da masara ma sun shiga ciki sun ƙwace mana. Wai da yanka sanuwa da za a yanka abbatuwa sun ƙwace mana. Sai ka samu saniyar tasu ce, mu sai dai idan an yanka a ba mu rancen cinyar sa mu je mu yi balangu ko tsire mu mayar da kuɗin daga baya. Amma mai saniyar wanda ya ketaro daga Abakaliki ya zo. Akwai abu kunya da ya wuce wannan. Don haka ya kamata mu san ciwon kanmu. Kuma ya kamata ƙananan hukumominmu da ma'aikatar aikin gona ta jiha irin wannan idan ta faru sai amfanin gona ɗin idan talakawa sun kawo kakarsa yayi, dama ya kamata suna tura ma'aikata a je a yi sabiyin ɗin wace local government ce ake ganin sun samu amfanin gona bana da yawa. An san lallai talakawa za su yi baje kolin kawo amfanin gona, tunda ba kowa ne zai iya cinye abin da ya noma ba. To irin wannan sai ma'aikatar aikin gona ta ware kuɗi ta yi manya-manyan stores a saye wannan amfanin gonan da talakawa ke sayarwa daidai lokacin da suke bukatan kuɗi, gwamnatin jiha ta saya ta aji, ƙananan hukumomi su tsaya su aji. Idan rani ya yi rani, an je watan 7 makarar rani, hantsi ya fara duban ludayi, kuma talakan da ya sayar jiya yanzu yana so, to sai local government ta rinka sayarwa ta karyar da farashinsa. In ta saya ₦50 ta sayar ₦60, ta ci riba kuma ta taimaka talakawa. Ma'aikatar aikin gona ta jiha in ta sayar, in ta saya ₦50 ta sayar ₦60 ko 70 ta sayar, ta samu riba kuma ta taimaka ma talakawa, kuma tana da abinci a hannunta. Ko wata tarzoma za ta idan ka san nan fa tarzoma tana nan wurin, ka ji ta a can, ka ji ta a can.
Ba fatan ta ake ba, roƙon Allah muke tsaye mu da tarzoma. Amma wallahi in ta faru ba wanda suke karan zuba irin mu musulmai yan arewacin Najeriya. Kara zube mu ne kara zube. To da haka dole gwamnatocin su zanto masu tunani, masu ƙwaƙwalwa. Idan an saka kwamishina a aikin gona, idan an saka wani darakta a aikin gona, ya kamata ka zanto kwakwalwarka tana aiki. Kai a ko ina ma aka saka aiki ko kwamishina ko wani darakta, ya kamata ba wai tunanin mutum ya zai ya samu kuɗi ba, ya zai yi gida ba, ya zai yi mota ba, wanda shine abin takaicin da galibi muke ciki. Ya zaka ka taimaka ma jama'a, wani irin gyara zaka iya kawowa, wani irin gata zaka yi wa ƴaƴanka da ƙannanka da jikokinka da za su taso nan gaba, wani foundation zaka gina musu zo su shiga, ta fuskar ilimi, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar noma, ta kowace irin fuska. To wannan shi da abin da ya kamata gwamnatocin mu su rinka yi. Amma wallahi yanzu har nan ƙasar na abokanan adawa mu su suke sai amfanin gonan da ake yi, su suke sai shi kararraf idan ka je kasuwannin mu. Mutanen mu ba sa saya, wanda suke saya daga cikin mutanen mu ba masu waɗannan, wanda ya sai buhu biyu buhu uku shine da haka sai a zo kuma kana ba da fatawa so kake a haramta masa shi ma kare saya. Me wanda sai buhu biyu bai saya da yawa ba. Abin dai da muke so ku gane, kun dai gane fatawar inda ta nufa. Ka sai abu lokacin kakansa, ka sai da shi lokacin rani bisa gari ba karama, sai Allah ya sa maka albarka cikin al'amuran. In kai haka ma kai wani ɓangare na jihadi. Don haka ya kamata mutanen mu wato su faɗa ku da wannan, dan kar mu bari a sai mana amfanin gona. Sannan kuma abu na gaba, wannan wata takarda ce cikin harshen Turanci, ta ƙunshi bayanin tun daga rana ta farko har ya zuwa ta rana 14 ga watan Ramadana na fulfulin da za a rinka yi. Bayan an yi sallar tarawihi rana ta farko za a yi raka'a 10 sallama 5, za a karanta kul huwallahu kaza, sura kaza kaza, sura kaza kaza. Rana ta biyu za a yi raka'a 6 sallama 3, za a karanta suratul menene gashi nan gurin gashi nan, kowanne ne, ko ta 100 ko ta 80 ko ta 30. Dukkan waɗannan karere ne ba su da hujja daga wajen Allah ko manzansa. Duk waɗansu na fulfuli da za a gama tarawihi limami ya ya ce muku yau raka'ar mu ta yau, ya faɗa maka dan girman Allah a wani littafi ya gani na addini. A faro daga ahalari, ishimawi, Izziya, risala, aje har muku ya nuna maka. Dama littafin hadisi ba da hadisi ko da ƙarya babu, sai in yau zai fara yin ƙarya su. Amma a cikin fikihun kansa ya nuna maka. Babu, ba addini ba ne ba. Duk bidiyoyi ne waɗanda Allah bai saukar da abin da akan su. An gane ku? Sannan wani wanda ya takarda akan maganar aikin banki ya matsa da yawa ƙwarai da gaske. Maganar aikin banki dai kowa ya san banki dai suna ta'amuli da riba. Don haka aikin banki kalar ɗinsa haramun ne sai in ya zama larura. Menene zama larura? In akwai dukiyoyin musulmi a cikin banki, lallai a samu wani adadi ko yaya yake na musulmai waɗanda za su shiga cikin aikin banki don su kare dukiyoyin ƴan uwansu musulmai. Haka kawai aka ce. Amma wannan larura ɗin, ka san inda yasa take zama larura mu? Sai mu ce larura ce babu ranar janyewa. A garin akwai attajiri ɗaya ko biyu ko uku in suna so za su kawo banki na su, kuma su sa masa suna bankin musulunci kuma ya tafi, amma an ki. Ga ma'aikatan bankin musulmi ko muna da su, wani ya shekara 20 yana aikin banki, wani shekara 15. Shi mai kuɗin ya nemo waɗannan mana, a nemo malamai su yi musu fatawa yaya tsarin banki yake a musulunci, ina ne riba take shiga, ina ne riba ba ta shiga. Su ture duk inda riba take a kafa bankin musulunci. Sai me? Tun lokacin Janar Babangida aka samu wannan damar na cewa a zo a yi bankin musulunci, ba wanda yi. Amma kullum muna cewa larura, shi yasa ba zai taɓa zama larura ba, haramun ne sai ranar da muka gyara. Amma mu sai muna cewa larura ne, inda a ce an hana mu yi to ya zama larura, amma wa ya hana mu? Ba wanda ya hana mu, mu ne kawai muka hana kawunan mu. Da haka ya kamata mu shiga taitai mu. Mu sani manzon Allah ce a cikin riba Allah ya la'anci mutum huɗu. Allah ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa da mai rubutawa da shaidu, duk Allah ya la'ance su. Ko garanta ka zama a banki aka ba wani rance, kai ma Allah ya la'ance ka. Ba shaida ba kenan? A daidai ke da shaida. To balantana mai rubutawa, to balantana wanda za a ba. Dan abu ne da aka gina shi bisa ga rashin imani da tursasawa bil adama. Ka karɓi rancen naira 100,000, idan baka yi wasa ba wata rana su zama miliyan 1. Ina aka yi wannan a cikin tsarin jin kan dan adam? Dan haka wallahi attajiran mu su ji tsoron Allah. A nan garin za a samu attajiri ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda kowane ɗaya daga cikin su in ya ga dama zai iya kawo bankin musulunci shi kaɗai ma. Abin mamaki, sai wata karamar hukuma a cikin jihar Kano, kwanaki mun je wata lakca lokacin da za a rantsar da yan su fararen hula za su fara aiki.
Yan majalisa za a fara aiki da lokacin nan an kusa rantsar da sababbin da aka zaba, shugabannin da aka zaba. Sai aka shirya wata semina ta shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolin su wajen guda bakwai, muka je muka gabatar musu da lacca. A nan ne wani tashi yake ba da bayanin cewa su suna da bankin musulunci, gashi nan community bank na ƙauyen su, tun lokacin da aka ba da izinin buɗe irin community bank ɗin nan su suke gudanar da tsarin musulunci a kai, ba riba a ciki, ga yadda suke bashi, kuma ga yadda aka turo wakilai har daga Abuja cewa a duk arewacin Najeriya ba bankin da ya nasara irin nasu ko ba riba ciki, kuma a wani kauye ne wata karamar hukuma. To amma mun tsaya muna ɓata lokaci, attajiran mu sai je su ajiye dalolin kuɗi ko a gida ko a waje, riba ce ta shiga suna ci. Wallahi tallahi haramun ne. Ubangiji ce duk mai shirin yayi yaƙi da shi to ya ci riba. Haka Ubangiji ce ya ce ittaqullaha, ku tsoraci Allah, wa zaru ma baqi min riba, abin da aka dora muku na ruwa ku ƙyale, kar ku karɓa, in kuntum mu'minin, in kun mu'mine ne. Fa in lam tafa'alu, in kun ki ji, fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shirya yaki tsakaninku da Allah, yaki tsakaninku da manzon Allah. Waye zai iya? Saboda haka ya kamata a shiga titi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Cewa Hindu.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Kul ka ce da su ara'aytum, ku bani labarin shuraka'akum, abokanan tarayyan da kuke kira waɗanda kuka jingina ma Allah, allazina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kira ba Allah ba. Ku bani labari, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halitta cikin ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, shin ko suna da tarayya da Allah cikin mallakar wani abu a sama? A ce sama ta ɗaya Allah na mallakar rabi, su sun mallaki rabi. Am atainahum kitaban, ko kuma mun ba su wani littafi, fa hum ala bayyinatin minhu, ya kasance sun suna kan wata hujja minhu daga cikin littafin cewa abin da suke na shirka, na kiran wani Allah, na tawassuli ko kama kafa da sunan wani, cewa wannan din ya halatta. To suna da wata hujja da za su iya gabatarwa a shari'ance a wani rubutaccen littafi da muka saukar ko muka ba su. Bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Allah ce bal wato ibrabiyya ce ƙyale wancan zancen yau na so da hujja cikin abin da suke kai da shirka. In ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan, azzalimai ba wani alkawali da sashi suke wa sashi da gaske illa gururan fa da rudi. Duk wani abin da wani zai faɗa maka na ka kama kafa da wani, kai riko da wani, matuƙar ba Allah ka riƙa ba, to ba wannan ba komai ba ne face rudi. Kuma dukkan wani abu da za a baka matuƙar ba hadisin annabi ba ne ba, ba aya ce ta alqur'ani ba, hadisin kuma ya zama sahihi, to wannan zai zama rudi ne kadai. To sai Allah ce
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Allah ce inna Allah yumsiku samawati, Ubangiji fa shi ke riƙe da sammai wal arda, kuma shi ke riƙe da kasai guda bakwai din, an tazula dan kasu fice daga inda suke, ba dan ya riƙe su ba da kila sama ta rufe, da kila kasa ta zaizaye, rayuwa ba za ta yi a kanta ba, amma shi ke riƙe da ita. An gane ku? Wala in zalata, inda za su kau daga inda suke, ko su raurawa ko su samu tangarda, in amsakahuma min ahadin min ba'di, ba wanda zai iya riƙe su min ahadin wani wanda yake min ba'dihi ba Allah ba. Ba wani wanda ya isa ya riƙe sama inda za ta yi wani raurawa wajen rufowa, ba wanda ya isa ya riƙe kasa inda za ta yi girgiza da mutanen da ke cikin ta.
Sai ubangijin da ya ga dama shine zai riƙe ta lokacin da yake so. To wannan ke nuna kamalar mulkin Ubangiji. Duk wannan dan annawa dan adam kare ya tsoronci kowa sai Allah, kuma lalle ya kiyaye Allah cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah ya kasance halim ne, wato mai juriya, baya gaggawar mutane da azaba. Sai su laifi sai ba su dama dan ko sa su nan gaba. Sannan ghafuran mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya koma zuwa gare shi. Sai ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Wa aqsamu billahi sun yi rantsuwa da Allah jahda aymanihim, ƙarshen rantsuwar su kenan, makurar rantsuwar su, domin su kafiran Makka sun yarda da Allah din a matsayin sa na ilahu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Sun yarda shine al-khaliq, ar-raziq, al-basit, al-qabid, duk sun yarda shi ke da wannan. Amma ƙananan allolin da suka riƙa wai dan su sama musu fada wajen Allah. Dan haka idan mutum wani abu ya shiga tsakanin ku da shi wanda yake buƙatar rantsuwa, idan rantsuwar yau da gobe ce zai iya cewa billahi ko wal Uzza, zai iya rantsuwa da lati ko da Uzza. Amma in yana so ya rantsuwa da daga ita babu wata a bayan ta, sai ce billahi al-azim, ya rantsa da Allah, wato ya rantsa da babban, ya ƙyale yan ƙananan. Wa aqsamu billahi, sai rinka rantsuwa da Allah jahada aymanihim, mukulan rantsuwar su. Me yake rantsuwar akai? La in ja'ahum nadhirun, wai in har wani mai gargaɗi ya zo musu ya ce ku zo ku bi Allah, la yakununna ahda min ihda al-umam, to lalle wallahi za su kasance su ne mafiya shiriya sama da ɗaya daga cikin al'ummomi da suka wuce baya. Sai sun fi yahudu, sai sun fi nasara shiriya, in dai har manzon ya zo haka za su. Falamma ja'ahum nadhirun, amma lokacin da mai gargaɗin ya zo musu, ma za da illa nufura, zuwan ba abin da ya rada musu ba sai kare kangarewa da gujewa gaskiya. Istikbaran fil ardi, wai ba wani abu ne sa suka ji karɓan gaskiya, wai ba gajiyawar manzo ne wajen bayani ba, a'a, istikbaran dan girman kai fil ardi a banka, wa makara sayyi, da makirci wanda yake mummunan makirci haka kawai, ba wai dan annabi ya gajiya wajen ba su dalili ba. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, mummunan makirci baya sauka akan kowa sai ga mai kullar. In za ka gina ramin mugunta sai ka gina shi ɗan kankani, sai idan ka faɗa cikin ka samu ka fito. In ba haka bai idan kai mai zurfi da yawa baka kuma mai yawa kai za ka faɗa, ko ba haka ba? Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci baya sauka kan kowa sai mai kullar. Wa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, shin akwai abin da suke jira ne in ba sunnar Allah ga mutanen farko ba? Menene sunnar Allah ga mutanen farko? In so kafirce a turo azaba ta wuce ɗauke su, ko in so kafirce a tura mujahidai cikin mummunai zo su yaƙe su, riba su, ku riba su a matsayin ganima, ku karkace su. An fahimta ko? Ma'ana ba abin da kafirai ke jira illa sunnatul awwalin, wato sai dai sunnar Allah wajen halakar da na farko. Halakar da na farko kuma salo daban-daban ne. Fa kullun akhadna bi dhanbihi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadathu sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Wannan ita ce sunnar Allah, ya halakar da waɗanda ya so da irin abin da ya so a kuma lokacin da ya so. Walan tajida li sunnati Allah, falan tajida li sunnati Allah tabdila. Dangane da sunnar Allah ba za ka taɓa ganin canji ba. Ma'ana abin da Allah ke zartaswa mummune na gari cewa zai ɗaukaka su, ko abin da yake zartaswa kan gararru cewa zai danke su da azaba, imma ajilan aw ajilan, wannan abin baya canzawa. Walan tajida li sunnati Allah tahwila, Ko ba wanda zai iya kautar da sunnar Allah, wato idan Allah ya turo da azaba ya so ya danki mutane, wani bai sai tunkure azaban nan ya hana ta zuwa ga mutanen ba.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru, domin su duba su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen al'amarin waɗanda suke kafin su ya zama. Wa kanu ashadda minhum quwwa, ai na daɗin sun fi na yanzu ƙarfi ta kowane irin fuskar ƙarfi. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, da dai babu wani abin da zai iya gajiyar da Allah ya gagare shi yi, imma a cikin sama ko a cikin ƙasa, duk abin da ya ga dama shi ne zai gudana. Innahu kana aliman kabira, lalle Allah ya kasance aliman mai ilimi sannan kuma kabiran mai cikakkiyar kudura kan al'amuransa. To duk da Allah ke nuna mana sifofinsa daban-daban. Can ya ce haliman ghafura, can gurin nan gurin kuma ya ce aliman kabira, in yi gaba zai ce basira, can a baya kuma wato ya siffanta kansa da ɗan sifofin daban. Duk wannan ke nuna kamalar Allah cewa ya ashe yana da sifofi masu yawa ababen kidaya, kuma dukkan sifofin da suna nuna kamalarsa, suna nuna cika da ikon sa kenan. Ko kuma ce
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da a ce Allah yana kama mutane bima kasabu da irin abin da suka aiwatar na munin aiki, ma taraka ala zahriha min dabba, da yanzu bai bar kowa ba wasu sauran dabba ala zahriha a bisa ga faɗin ƙasa, da gaba ɗaya babu kowa. Inda ake da kayi laifi na zunubi sai Allah ya danki mutum da azaba, da kayi ya danki wancan, da yanzu babu kowa a ban ƙasa. Dan waye ko bai laifi ne kenan in ba masu ne ba, wanda su ne annabawa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai da Ubangiji ta'ala na yi wa mutane jinkiri zuwa ga wani lokaci sananne, wanda Allah ya so ya rabauta sai zuwa a ya tuba tun kafin wancan lokacin ya zo, wanda ko Allah ya rubuta shi cikin tababbu babu yadda za ka yi da shi. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda kalmar azaba ta tabbata akan su ba da za a yi imani, inda za su kawo musu kowace irin hujja, kowane irin dalili, kowane irin mu'jiza, to su ba za su taɓa yin imani ba har sai in sun ga azaba wadda take mai radadi. Fa idza jaa ajaluhum, to idan fa ajalin mutane ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, Ubangiji masani ne dangane da bayi me suke ciki, wane ne cika da imani, wane ne kuma bai cika da imani ba, waye mutu akan musulunci, wane ne mutu akan yahudanci ko kiristanci, wane ne mutu bisa ga doron sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya mutu bisa ga son zuciya da bidoyi. Ubangiji ya san labarin kowa, kuma kowa za a cika masa mudun gwargwadon irin aikinsa. Al-jaza'u min jinsil amali, fa idza kana al-amalu salihan ya'ti al-jaza'u salihan, wa idza kana al-amalu bi khilafi dhalik ya'ti al-jaza'u bi khilafi dhalik. Wa hal jaza'u al-insani illa al-insan? Ai ba a yi kyakkyawan sakamako sai ne mai kyakkyawan aiki, haka kuma ba a yi mummunan sakamako sai da wanda ya yi mummunan.